Sanarwa, sanarwa, ku matso kusa ku ji sanarwa daga bakin fitattun darakta Umar M. Sharif, mai jagorancin shirin fim ɗin Soyayya Ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan bidiyo. Ku bi mu cikin bidiyon na ƙarshe domin ku ji sanarwar da fitattun jarumin Kano Umar M. Sharif ya fito ya wallafa a cikin shafinsa na Instagram game da shirin fim ɗin Soyayya Ta. A halin yanzu dai Umar M. Sharif ya fito ya bayyana za a ɗan je hutu na sati 1 zuwa 2, duba da wasu manyan matsaltsalu da aka gani da cikin gida a tsakanin cikin shirin fim ɗin mai suna Soyayya Ta. Babu shakka dai Umar M. Sharif ya bayyana wa masoya kan cewar ba a yi niyyar tafiya hutu ba. Dalilin da ya sa aka tafi hutu na sati 1 ko zuwa 2 dalili ne babba, duba da a cikin wano shirin cikin gida wasu kan shirin ɓata fim ɗin baki ɗaya. Duba da duniya ta kalli fim ɗin kuma mutane suna jin daɗin fim ɗin, to a kuma cikin shirin fim ɗin an samu wani bara gurbi ko in ce wata bara gurbi, duk da dai Umar M. Sharif bai kama suna ba, wanda suke ganin suna so ma'ana a shafa tarihin fim ɗin gaba ɗaya daina yi. To dai Umar M. Sharif ya bayyana kan cewa an gano matsalar a halin yanzu, duba da magance matsalar ne ma isa aka tafi hutu. Abinda ya suka so su yi Allah ya ba su dama ba, domin abin da suka so su yi sun so abin ya yi affecting ɗin shirin fim ɗin gaba ɗaya, amma daina maganar shirin fim ɗin Soyayya Ta. Wanda shirin fim ɗin Soyayya Ta mutanen sanin kai na ku ne, na san mutane da ma sun so su ga shirin fim ɗin Soyayya Ta a wannan satin, sai kuma suka ji katsam shiru ba a ɗora ba. To dalilin da ya sa fitaccen jarumi Umar M. Sharif ta wallafa kan cewa shirin fim ɗin Soyayya Ta bai samu zuwa muku a wannan satin ba, saboda haka a kora zuwa sati na 1 ko zuwa na 2, duba da shirye-shiryen da ake yi wa shirin fim ɗin, duba da wancan ɓata gari da suka yi affecting na fim ɗin, wato suka ɓata shirin fim ɗin. Sanin kanku ne shirin fim ɗin Soyayya Ta ba iya wai masoya ne suke kallon fim ɗin ba, ma'ana har masu ƙauna da kuma wanda ma baya soyayya. Ina mai tabbatar muka wasu kan cewa wannan shirin fim ɗin ya sa wasu sun yi sanadiyar komawa soyayya, duba da yanayin kalaman da ake zazzagarwa a cikin shirin fim ɗin. Fim ɗin ya tara manyan jarumai ne, shi yasa wasu ke ganin ai dole a kalli fim ɗin, irin su Umar Sharif da su Mustapha M. Sharif da su Abdul M. Sharif da su Amal Umar da sauran jarumai su Malika da sauran mutane. To dai tabbas wasu kan ganin cewa shirin fim ɗin ma'ana Soyayya Ta a halin yanzu yana ɗaya daga cikin shirin fim da suke performance a arewacin Najeriya. Sani misali, me za ka iya cewa game da shirin fim na ma'ana wato Soyayya Ta, sannan wani fata za ka yi musu bisa ga gano matsalar da take shirin faruwa a cikin shirin fim ɗin tun wuri ba ta ƙara ma'ana cinwa sa an yi asara ba? To mai sauraro, duka duka a ƙarshen shirin na mai zo ƙarshe Alkhairi 24 alfahari da ku. Sannan idan duk lokacin da za mu kunna muku shirin fim ɗin, za ku gan shi ne a cikin YouTube channel mai suna Umar M. Sharif, wanda tabbas aka saba ɗora muku duk sati sati. To dai ban alƙawarta muku ba akan ranar da za a saki wannan shirin fim ɗin da a dawo hutu wannan satin mai zuwa ko kuma na sama, duba da su kansu ba su bayan mu damar mu faɗa muku ranar da za a dawo, amma muna mai tabbatar muku da zarar sun faɗa muku za mu garzayo domin a cikin wannan tasha mai albarka suna Alkhairi 24, wadda ta saba kawo muku ingantattun labarai da sahihan bakar zuci. To mai sauraro, duka duka ƙarshen shi mai zo ƙarshe Alkhairi 24 ta alfahari da ku, sai da ku. Alkhairi 24 tamu ce, taku ce, ta kowa ce, sabji amen.